Assalamu alaikum yan uwa ma'abota kallon wannan tasha mai albarka, tashar Nana Khadijatul Kubra, wato UG Channel TV. Kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa na faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da wazantarwa, kamar kullum yau ma mun zo muku da shi. A yau insha Allah za mu yi muku magana akan muhimmancin salati. Daga baki na Fatima Muhammad Sani. Wato shi salati wata ibada ce mai tarin muhimmanci. An karɓo daga Asafa bin Siyaba daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce, in gaya ma wani abu wanda zai kare fuskarka daga wutar jahannama? Na ce masa na'am. Ya ce bayan sallar alfijir ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad sau 100, wannan zai kare fuskarka daga wutar jahannama. Haka ma an karɓo daga Haris Al'au ya ce Amiral Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam ya ce kullu du'a'in mahjubun anis sama ya ta yusalli ala Muhammadin wa alihi. Ma'ana dukkan addu'a ana katange su daga sama sai an yi salati ga Annabi da iyalan gidansa. Wato idan mutum ya roƙi Allah subhanahu wata'ala in dai bai yi salatin Annabi ba, sai a rufe ƙofofin sama, addu'a ba za ta shiga ba. An karɓo daga Muhammad bin Mufaddal daga Abul Hasan alaihi salam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man salla alaihi yawmil juma'ati kaɗallahu 60 hajatan, salasuna bid dunya salasuna bil akhirah. Ma'ana wanda ya salati gare ni sau 100 ranar Juma'a, Allah zai biya masa buƙata 60, 30 na duniya, 30 na lahira. Abul Hasan Imam Rida alaihi salam ya ce wanda ya faɗa bayan sallar subahi da bayan sallar magariba, ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa zurriyyatihi. To Allah ta'ala zai biya masa buƙata 100, 70 na duniya, 30 na lahira. Insha Allahu a nan za mu takaita. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV domin kawo muku shirye-shiryenmu masu faɗakarwa.